Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Baƙin Dare wallafar Asminat Ziyan. Da fatan za ku biyo mu cikin shirin don jin yadda take ci gaba da kasancewa. Bayan malam ya ƙare ya fito, ƙarfe da tsohon abokinsa, murmushinsa ya faɗaɗa tare da miƙa masa hannu. Bayan sun yi sallama ya ce, "Lafiya dai kake tafe da sanyin safiya?" Goron numfashi ya ajiye cike da damuwa, sannan ya ce, "Alhamdulillah, amma matsalar ɗanka ce ke tafi da ni." Kallon Muktar yayi da ke gurfana akan gwiwoyinsa. Kafin ya yi magana, Muktar ɗin ya ce, "Baffa, barka da asuba." Murmushi ya yaransa domin ya gane waye Muktar ɗin, sai dai bai taɓa sanin ɗan amininsa ba ne saboda ƙarancin zumunci. A fili kuma ya ce, "To mu shiga daga ciki." Babu musu suka rankaya. Zaure ya yi musu mazauni da tabarmar kaba, kana shi ma ya zauna, suka sake gaisawa. Mahaifin Muktar ya labarta masa abin da ke tafa da su. Murmushi ya yi sosai har sai da wushiryarsa ta bayyana. Cike da mamaki mahaifin Muktar ya ce, "Ya na zo ma da damuwa, kai ko sai ka shiga farin ciki?" Sai da ya shafa gemunsa cikin harshen Fulatanci ya ce, "Wato kowaye kai, ikon Allah ya fi ƙarfinka. Da yawa Allah kan yi wa'azi dangane da shi ɗin Allah ne mai wanzajjen iko akan komai, amma asararru daga cikinmu ba sa ganewa sai ma su ƙara ɓacewa. Malam Muhammad, ɗanka kuma ɗana gashi nan zaune, ban san ko shi waye ba sai a yanzu da ka zo ka bayyana min shi, amma ni ne nan na karya masa sihirin da ke jikinsa saboda wata baiwar Allah Hadiza da na tsinta cikin halin kaka zan yi da rayuwata." Cikin razane Muktar ya ce, "Ina take baba Hadizan?" "Wallahi ita ce nake nema, baffa." Kai ya girgiza tare da cewa, "Kar ka katse min hanzari, ka saurara, domin wannan labari da zan baka aya ce a gare ka ta sakin azkar da sakaci da nesa da Allah da kai. Duk da muna da tauhidin cewa duk kusantarka ga Allah baka fi ƙarfin asiri ba, amma naka sakaci ya shigo ciki." Shirin Muktar ya ɗanyi tare da yin ƙasa da kansa, hawaye suka silalo masa. Domin da gaskiyar Baffa ya saki azkar da Alƙur'ani. Kana a hankali Baffa ya soma warware musu dukkan abin da ya faru tun daga farko har zuwa safiyar yau. Ko da Baffa ya ƙare labarin, mahaifin ɗan ƙasa har da majina sosai yake nadamar almajirancin ɗansa ga Alu, yayin da shi kuma ɗan ƙasan ya nemi kuka ya rasa, saboda ba kowace ƙaddara kuka ke da muhalli ba, wata tafi ƙarfin kuka. Baki kirin ransa ya yi masa, jijiyoyin kansa suka yi ruɗu-ruɗu, ya kasa ko kyakkyawan motsi saboda tsabar tashin hankali. Ganin sun shafe daƙiƙa 80 a haka ya sa Baffa dafa kafaɗar ɗan ƙasa, da ƙyar ya ɗago. Baƙin ciki ya bayyana ƙarara ƙwayoyin idanuwansa, kowace ka duba za ka yi amanna idan ya rintsa jini ne zai sirnano a matsayin hawaye. Shiru Baffa ya yi har suka sake jan wani lokaci, sannan ƙwalla ta subace masa, murya na rawa ya ce, "Allah ya isa tsakanina da malam da ‘yarsa." Sai kuma ya sake yin shiru da haɗiye wasu yawu masu mugun ciwo. Shi ma Baffa shiru ya yi dan ya lura ɗan ƙasa baya cikin nutsuwarsa, yana cikin ruɗanin zuciya. Haka suka kasance shiru, ɗan ƙasa na mamakin wai malam ne ke masa asiri da ‘yarsa. Ashe haka dama duniya ta yi nisa, ashe mun riski zamanin da wanda ka yadda da shi shi ke cin amanarka. Me ya zafi ne haka mutane suka shagalta da duniya? Hawaye ne suka subuce masa. A fili ya ce, "Babu, son zuciya ne kawai. Amma na bar malam da Allah, na kuma saki ‘yarsa Sa'adatu." Da sauri Baffa ya girgiza kai tare da cewa, "Dakata, ba a yanke hukunci lokacin fushi saboda ƙarshen sa nadama ne." Wani kallo ya watsa wa Baffa alamar babu wata nadama da zai yi dan ya rabu da bakar haihuwa. Hannu Baffa ya kai ya rufe masa baki, tsawon lokaci yana karanta masa Ƙur'ani. Bayan zuciyarsa ta samu salama ya ce, "Baffa, nuna min Rukayya." Murmushi yayi da cewa, "Alhamdulillah, bara na shiga ciki." Ko da Baffa ya shigo, Rukayya na tsaye da sanda a cikin garken shanu, tana ta innar Buba aiki. Murmushi yayi da cewa, "Rukayya, na gaya miki ki daina shiga cikin shanun nan, baki saba ba, kuma gashi baki da isasshiyar lafiya." Murmushi ta yi da cewa, "Babu komai, Baffa." Innar su Buba ta ce, "Ai na ce ta daina, ka san halin ta sarai."
Ba ta zama idan na gaba da ita na aiki. Ya ce, "Haka ne, Allah ya yi mata albarka." Ta ce, "Amin." Sannan ya ce, "So nake ku shirya dukkaninku, zan shigo da baƙi na cikin gidan nan." "Baƙi?" Innar Buba ta tambaya. Ya ce, "Eh." Ta ce, "To." Rukayya kuwa gabanta ne ta ji ya faɗi, kana a zuciyarta ta ce, "Allah ya sa baƙin alkhairi ne." Bayan ya fita suka daina aikin da suke yi, suka dawo rumfar da Baba Hadiza ke kwance suka zauna, zukatansu na saƙa mabambantan abubuwa. Kamar mintuna 2 suka shigo farfajiyar gidan, Muktar kuwa sai raba idanuwa yake yi tamkar maye ya ga baƙuwar fuska. Sallamar da Baffa ya yi ya sa su Rukayya ɗagowa suna ƙoƙarin furtawa alaikum salam. Karb idanta sai a cikin na ɗan ƙasa. Sauran maganar ta makale mata a makoshi, shi kuma hawaye suka bijiro masa. Ƙafafuwansa suka yi ƙasa da shi warwas, amma har lokacin idanuwansu na gauraye cikin na juna. A lokaci ɗaya kwakwalensu suka soma rawaito musu rana mafi tarihi da wuyar mantawa a gare su. Ita ma hawaye ne suka keto mata, tsayin lokuta babu wanda ya yi magana a cikinsu. Bafana murmushi ya ce, "Ku daina mamakin ikon Allah, Ruƙai da Muktar, yau ku ne Allah ya sake haɗuwar ku a riga, abin da ba ku yi tunanin kasancewarsa ba. Duk da kun ɗauki tsawon lokaci kuna wanzar da rayukanku babu wadataccen hankali bisa dalilin sihirin da ya ci zukatanku. Ina fata wannan sakaci naku ya zama darasi ga zukatanku, gudun kar tarihi ya maimaita kansa wata safiya." Cikin muryar kuka mahaifin ɗan ƙasa ya ce, "Ba ma su kaɗai ba Malam Baffa. Da dukkan wanda kunnuwansa suka ji wannan labarin, izina ne mai zaman kansa a gare shi." Ya ce, "Haka ne Malam Muhammadu," tare da tallafo hannun ɗan ƙasa a zuwa rumfar da Rukayya ke daskare. Dab da Rukayya Baffa ya saki hannun ɗan ƙasa. Maimakon magana sai ya juya aka ga yana sujjada ga Ubangijin Ilyas. Yana ɗagowa ya dubi Baba Hadiza, ya dubi Rukayya, murmushi da kuka suka ɓarke masa lokaci ɗaya. A hankali labbansa ke motsawa yana faɗin, "I love you ya Allah, I love you Allah na." Sai yanzu Rukayya ta yi ƙasa da kanta ta saki wani sanyayyen kuka. Da sauri ɗan ƙasa ya riƙe yatsunta yana girgiza kai, cikin wata irin murya ya ce, "Ɗago ki kalle ni Rukayya ta, ɗan ƙasanki ne a gabanki, ya zo neman tuba da afuwa akan sakacinsa." Bai ƙarasa furtawa ba ya ji lallausan hannunta a bakinsa, hawaye na mugun yi mata layi a fuska. Ta ce, "Kar ka sake neman tuba a gare ni mijina, na san komai ba laifinka ba ne, kaddara ce daga Allah. Zai fi kyau mu nemi afuwarsa tare da gode masa da su Baba Hadiza, domin sun cancanci yabo da addu'a mai santsi. Baba Hadiza ta riƙe amana ta, ta tallafe ni a lokacin da ake neman keta mutunci na bayan keta na 'yar uwa ta Hassana. Ta sadaukar da rayuwarta gaba ɗaya saboda tawa rayuwar. Haka shi ma Baffa ya mana taimakon da ban san akwai irinsa a duniya ba. Ya riƙe mu tamkar jininsa, ya ba mu gudunmawa ta ƙarfafa imaninmu, ya kuma zama silar raba mu da sihiri. Waɗannan su ne saka cancanci yabo, ba wai ni ba." Hancinsa na ɗigar da ruwa ya ce, "Wannan gaskiya ne Rukayya." Tare da juyowa ya haɗe hannayensa biyu yana kallon Baba Hadiza, har a ransa yake jinta, bai san ta yaya zai fara yi mata godiya ba, sai kuka yake a gabanta. Ita ma tana kuka ta ce, "Alhaji, ka daina kuka, shi fa al'amarin Allah haka yake, kai ma ka taimake ni, ka raba ni da yawon bara a titi, ka ɗauki nauyin cina da shana, wata idan yayi kuma ka biya ni, don haka kar ka ji komai, Allah dai ya ƙara muku zaman lafiya da zuriya ta gari." Bai iya amsawa da amin ba sai juyawa da yayi don godiya ga Baffa, shi ma ya katse shi da cewa, "Allah ne abin godiya ba ni ba Muktar." Kuka ya sake saki mai sauti. Tsayin lokaci sannan ya juyo ya zuba wa Rukayyansa idanuwa masu ɗauke da kaifin su, da sauri ta sinne kanta a ƙasa. Shi ma ya sunkuyar da kansa a ƙasa, shiru ne ya ratsa su tsayin lokaci. Misalin ƙarfe 2 kowa ya tashi zuwa sallah. Tun kafin su fito daga masallaci mahaifin ɗan ƙasa ya ce wa Malam Baffa, to tun da dai an gama komai za su koma. Kamar wani ƙaramin yaro ɗan ƙasa ya ƙwace da cewa, "Ni Alhaji ba yanzu zan je ba, sai Rukayya za ta koma." Haɗa idanuwa dattijan suka yi, zukatansu na kulmarsa. A sarari kuma mahaifinsa ya ce, "Zancen banza kenan." Baffa ya ce, "A'a a'a, ai gidansu ne, ya zauna abinsa." Murmushi ya yi sosai har sai da haƙoransa suka bayyana. Mahaifinsa ya ce, "Don Allah ka daina biye masa Malam Baffa." Murmushi ya yi da cewa, "Ba biye masa nake ba, ka san uzuri shine sakamakon mai so a hukunce." Nan suka ɗan yi hira kaɗan, daga bisani ya tafi, su kuma suka shigo cikin gida. Ko da suka zo Inna da Rukayya suna figar zogale. Ɗan ƙasa babu wani jin nauyi ya zo ya zauna dab da Rukayya. Ɗan matsawa ta yi daga gefe ya riƙe mata hannu, ganin haka ya sa Inna ta bar rumfar zuwa kicin, shi kuma ya ƙara matsowa da cewa, "Baki farin ciki da ganina ba ko Rukayya?" Kallonsa ta ɗanyi.
Ya jinjina kai cikin wani salo wanda ya sa ta sinne kanta babu shiri. Murmushi ya yi da magana ƙasa-ƙasa yadda ita kaɗai ce za ta ji. Ta girgiza masa kai. Ya ce, "Ɗago mana Ruƙayyata," yana shafa hannuwanta ya faɗa. Cikin nutsuwa ta ɗago, ya sa hannu ya share mata ƙwalla da cewa, "Me yasa kike kuka har yanzu?" "Babu komai," ta bashi amsa. Jikinsa ya jawo ta da cewa, "Yanzu na zo, tare za mu riƙa damuwa, ki gaya min kin ji?" Da sauri ta zame tare da miƙewa tsaye, ido ya bi ta da su da cewa, "Kin daina so na ne? Ko kuwa ba kya so na san damuwarki ne, Ruƙayya?" Yadda yi maganar ya sa ta murmushi wanda rabon da ta yi irinsa har ta manta a wace rana ne, sai a yau ta yi shi ba tare da ta yi magana ba. Ta yi can kusa da inda inna ta koma ba ta ganin su. Shi kuma ya bi ta da wani irin kallo, tausayinta na cizar masa zuciya. Tana zuwa inna ta ce, "Lafiya dai kika baro mijin naki?" Zaunawa ta yi da basar da maganar ta hanyar cewa, "Kawo ni tankaɗe miki." "A Rukayya, bari na yi, ki je ki kula da mijinki kin ji?" Murmushin Rukayya ta yi da cewa, "Ai ya fita." Kamar inna ta ce wani abu, ɗan ƙasa ya ce, "Gani nan inna." Tare suka ɗago. Yana tsaye ya harɗe hannuwansa, idanuwansa kira kan Rukayya. Shi kaɗai ya san me yake ji game da ita, bai taɓa sanin darajar soyayya ta kai haka ba sai a yau. Haka dai rayuwar ta soma tafiya. Bayan kwanaki 10 cir, wani irin so ɗan ƙasa ke nuna wa Rukayya wanda a hankali har ya soma mantar da ita damuwar da take yawan lulawa. Ya kuma biya wa Baba Hadiza da Baffa da iyalansa kujerun Maka tare da alƙawarin canja ginin gidan Baffa zuwa na zamani. Sosai suka gode masa. Gashi sanadin taimakon za su sauke farali, ga kuma zumuncin da ya ƙara ƙulluwa a tsakaninsu. Yau da misalin ƙarfe 9 na dare, Rukayya na zaune suna hira da inna. Ta ce da ita, "Kamar fa mijinki nake kiran ki Rukayya." Basarwa ta yi har sai da inna ta sake magana kusan sau uku, sannan ta ce to, amma tashi ya gagare ta. Murmushi inna ta yi ba tare da kallon Rukayya ba ta ce, "Ho Rukayya, na rasa me ke damunki, kullum kunyar ki gaba take yi ba baya ba. Ke abin naki ma har da mijinki ba daidai bane kin ji, ki tashi ki je kiran mijinki." Sai ta ja mintuna 2 ta miƙe tana jin kunyar inna, ta shiga ɗakin. Yana kwance ɗaiɗai akan katifar da aka ara masa, ƙasa ta yi da kanta. Ta zauna daga gefen katifar, ta baya yi mata wani la'anannen riko tare da sakalo wuyansa a nata. Gabanta ta ji ya ɗan faɗi, ya yi mata murmushi tare da saka hannu ɗaya ya cire dogon hijabin da ke jikinta. Wata irin kunya ce ta lalube ta domin 'yan rigar da ke jikinta da ita gara babu. Shi kuma wani irin murmushi ya yi na jin daɗi. Janyo ta jikinsa ya yi sosai ya fara romancing ɗinta. Tun tana tittirjewa haka ta haƙura ta sakar masa ragamar, ya ci gaba da romancing ɗinta yadda yake so. Daga ƙarshe ta ce don Allah ya bari saboda sa'in na fa suna ji. Ya ce to menene, ai su ma sa'in nan sun san gaskiya. Ta ce masa ba wani nan. Ya ce to shikenan, idan tana musu ya bari da safe sai a tambaya, ya tabbatar za su faɗi gaskiya. Rukayya ta san halin ɗan ƙasa sarai, hakan yasa ta ce to shikenan Allah ya kai mu. Kallon ta ya ce oh lallai yarinya ta girma, wato amin kika ce ko? Cike da shagwaba ta yi dariya ta ce eh ɗin. Tana faɗa ta tashi ta ɗauki hijabinta za ta fice. Yayi azamar kamo ta, ta ce masa don Allah ya yi haƙuri. Bai ankara ba ta fusge riƙon da ya mata ta fita da ɗan ƙaramin gudunta. Kwantawa ya yi sosai rigingine ya limshe idanuwansa yana tunanin gaskiya dole su koma gida a satin nan, saboda Rukayya na bashi wahala, ko kuma ya ga ta fara miƙa wuya sai kuma ta sulale masa. Ita kuma tana fita kamar barauniya ta yi ban ɗaki, saboda ko da ta fito Baffa da inna sun shige, haka ma Baba Hadiza har ta gaji da jira ta rufe ƙofar ɗakin da Baffa ya basu. Sanyi ake yi amma ba sosai ba, gashi wanka ya kama ta babu yadda ta iya, dole ta zo ɗiban ruwa a bokiti. Za ta ɗauka kenan ta ji muryar inna na faɗin, "Ba dai wanka zaki da ruwan tukunya ba Rukayya?" Daskarewa ta yi kamar ƙasa ta tsage mata ta ɓuya saboda tsabar kunya. Bata iya cewa uffan ba sai ji ta yi ɗan ƙasa ya ce, "Ni ma faɗan da nake mata kenan ta bari mu ɗora ruwa a wuta saboda mura." Sake mutuwa ta yatsayan, ƙwaƙƙwaran motsi ya gagare ta. Murmushi inna ta yi ta wuce abinta tana gulmarsa a zuciya. Tana wannan tsayen sai ji ta yi yaron ƙafo da cewa, "Ya dai yarinya?" Kasa matsowa ta yi har sai da ya ce, "Oya, ɗauko ashana na hura wutar," kamar wadda ƙwai ya fashewa. Ta doshi inda su nake wa inkiya da kicin, domin tun da ta zo duniya ba taɓa jin kunya ba kamar wannan daren. Yau har tana ji a ranta ba za ta ƙara haɗuwa da inna ba sai musayar kallo, saboda ƙarshen kunya ɗan ƙasa ya gama kunyata ta. Har ta ɗauko ashana ta hura wuta, Ɗan ƙasa na bin sawunta da dariyar zolaya, bata yi kansa ba, ta ci gaba da aikinta. Wai ita ala dole ta yi fushi, yana kuma lura da hannunta da ke zarya a fuskarta, alamar ƙwalla take sharewa. Da ya fahimci hakan sai ya ce, "Shugaba, me yasa ki kuka?" Harara ta watsa masa kamar idanuwanta za su cire, ya toshe baki da cewa, "Awo, sorry. Inna ta miki dole ko ba kya son ruwan zafi?" Shiru ta yi masa yana ta surutu. Bayan ruwa ya yi zafi, ta zuba iya nata ta wuce. Dariya ya kyalkyala ƙasa-ƙasa domin shi kansa ya san ya sakalo rigima. Sai da ya bari ta shiga ban ɗaki har ta fara wanka, shi ma ya juye nasa ya shiga. Idan ta rintse sosai tare da saka hannayenta a ƙirji. Ganin ɗan ƙasa ya same ta tik da ƙarfi ta ce, "Fita ko kuma na yi maka ihu." Bakinsa ƙunshe da dariya ya cire jallabiyar da ke jikinsa ya ce, "La la la, ke yarinya, ba a magana a ban ɗaki fa, amma kina wani maganar ihu. Idan kuma yi zaki yi babu ruwana, sai na ce ɗauki na kawo." Buɗe idanuwan da ta yi da zummar yi masa tsiwa, ba shiri ta sake rufe idanuwanta ganin da ta yi masa. Kana babu yadda ta iya da ya wuce ci gaba da wankanta idanuwanta a rufe. A tare suka kammala, amma ta kasa miƙewa har sai ta ji ya ɗora mata towel tare da jawo hannuwanta alamar su je. Babu yadda ta iya, dole ta sarrafa ƙafafuwanta don tafiya. Tana ji an kai bakin ƙofar fitowa ta buɗe idanuwa, karab ta yi tozali da Baba Hadiza ta fito fitsari. Rasa inda za ta yi ta yi sama ko kuwa ta yi ƙasa. Ita ma Baba Hadizar haka ta ji, don kiris ya rage ta faɗa ƙofar banɗakin. Bayan sun shiga ciki ta saki wani irin kuka mai sauti. Ɗan ƙasa ya yi rarrashin duniya ta ƙi ji har sai da bacci ya yi awon gaba da ita. Ya jawo ta ya ɗaura ƙirjinsa yana jin wani irin santa na ratsa ƙoƙon kansa. Komai na ta burge shi yake yi, har aka kira sallar asuba ta farka da sauri ta bar jikinsa. Fuskar nan ɗauke da tattausan fushi. Ta fita can baya ta zaga ta yi alwala ta dawo, shi kuma kowa jikinsa ya yi masallaci cike da ƙaunarta. Ƙarfe 7 ya dawo, ya fara biyawa ya gaisar da Inna da Baba Hadiza kamar wani abu bai faru ba, har zai wuce Inna ta ce, "Lafiya dai yau ban ga mutuniyar ba?" Zumbar da ƙayya da ke kwance tana azkar ta tashi don jin wace amsa zai bayar kuma. Kwatsam sai ji ta yi ya ce zazzaɓi ta tashi da shi yau, bata san lokacin da ta ɗaura hannu a ka ba. Inna da Baba Hadiza a zukatansu suka yi murmushi mai nuni da cewa lallai an sha amarci. A fili kuwa cewa suka yi, "Ayya, Allah ya bata lafiya." Da ya shigo sosai ya same ta ta yi fushi, ya yi maganar har ya gaji, ƙememe ta ƙi amsa masa har wuraren ƙarfe 9, sai kawai shi ma ya zuba mata idanuwansa. Wasa-wasa har 10 ba ta da niyyar fita ba kuma ta da niyyar yi masa magana. Suna wannan yanayin suka ji muryar Inna na sallama. Sosai hakan ya yi wa ɗan ƙasa daɗi, baki har kunne ya ce, "Wa alaiki salam, shigo mana Inna." Dada takurewa ta yi cikin katifa, tana jin Inna na magana amma ta yi kamar ta yi dogon bacci ne. Ta kuma yi sa ɗan ƙasa ya ce ta yi bacci sosai. Inna ta tausaya mata tare da fatan samun lafiya gami da ficewa. Tana fita ta tashi zaune tana hararsa. Ya ce, "Ni dai karki min asarar hawayenki yarinya ta," ya faɗa cike da tsokana. Ciki ciki ta yi magana ya ce, "Menene?" Ta ce, "Ban sani ba." Cike da jan magana ya ce, "Au, a kira miki innan?" A tsiwace ta ce, "Eh." Kamar da gaske ya buɗe baki da cewa, "Inna." Zumbar ta yau kansa ta toshe masa baki, dariya ya yi sosai amma ya shamar da cewa, "Me haka?" Kuka ta saki da sauri, ya jawo ta jikinsa yana rarrashinta da murya mai taushi. Haka rayuwarsu ke tafiya cike da wata irin zazzafar ƙauna. Can gefen Hajiya Sa'adatu, tunda ta bar asibiti suna can gidan wani arnan boka wanda in mace ba hamshakiya ba ce ƙarya ne ta kai masa ziyara saboda aikinsa na isassun mata ne. Ta miƙa buƙatarta ya kuma yi murmushi da tabbatar mata da cewa idan asiri gaskiya ne za ta sha mamaki, amma a tsarin nasa aikin sai ya yi wata ɗaya yana tarayya da ita. Na biyu sai ta yi wata 2 ba ta sallah kwata-kwata. Dariya ta yi har da shewa ta ce babu matsala. Ita da shirinta ta zo a bata ɗaki. Dariya arnan ya yi ta yi. Daga bisani aka bata ɗaki gado mai lamba 11, ta samu ɗakin tsaf saboda duk matar da ke ciki mace ce da ta gaji da daula da mulkar miji. Hannu biyu suka amshe ta tare da yi mata fatan sa'a akan kishiyarta domin dai tafiyar duk ɗaya ce. Malam kuwa tunda Sa'adatu ta bar shi ya harbu da matsanancin ciwon zuciya, kukan zuciya yake yi babu dare babu rana. Gashi tunda abin ya faru yadda ya ga dare haka yake ganin safiya. Sai yanzu ne ya gane bacci kansa ni'ima ce domin shi kan baya samun yi, kullum cikin firgice da zallamar rayuwar duniya yake.
Babu wanda yake gaya wa ya ji sanyi, ma'aikatan jinya suna wulaƙanta shi, gashi ya yi kashi babu mai wanke masa, robar fitsari ma idan ta cika babu mai juye masa, babu abin da yake kwaɗayi a duniyar nan face mutuwarsa. Haka rayuwa ta yi ta tafiya. Yau da sanyin la'asar riga ta yi lub-lub da hadari mai daddaɗan sanyi. Rukayya na zaune tana shirman cewa yau idan ruwa ya goce sai ta yi wanka a cikinsa domin ta daɗe ba ta yi ba. Baba Hadiza da Inna na jinta don sun san ɗan ƙasa ba zai bar ta ba. Ana kaɗa iska mai sanyin ruwa sai gashi da kaya niki-niki, alamar dai da gaske gobe gida za su tafi. Baki ta taɓe tana bin sa da kallon mamaki don ita ɗazu da yana gaya mata gobe fa gida za su je ta ɗauka wasa yake yi, sai yanzu ne da yake shigowa da kaya. Inna da Baba Hadiza suna murmushi suka yi masa sanda zuwa, ya amsa da yawa tare da take yatsar Rukayya da ɗan sauti ta ce, "Wayyo Allah." Tare su Baba Hadiza suka kai kallon su gare ta. Har 'yar guntuwar ƙwalla ta tara ƙwayar idanuwanta cike da basarwa. Inna ta ce, "Kai Muktar, akwai ka da son sa Rukayya kuka." Ido ya zare ya ce, "Shagwaba ne ya mata yawa Inna, ba fa sosai na taka ta ba." Wata irin kunya Rukayya ta ji ta kama ta, ɗan ƙasa sam baya saka ya ta gaban su Inna. Wai dan dai su zargi akwai abin da ke shiga tsakaninsu. Suna haka ruwan sama ya goce. Sakamakon feshi da ake yi ya sa su haramar shiga ɗakunansu. Har Rukayya za ta bi Baba Hadiza ya riƙo hannunta, cak ta tsaya bai ce da ita uffan ba, ya jawo ta suka shiga ruwan. Murmushi ta so mai jin ruwan na ban jikinta, ɗan tsayawa yayi da cewa, "Lallai, dama kukan da kike dan na jawo ki ne ko?" Hararsa ta yi tana murguɗa baki, ya ce, "Za ki raina wa kanki ne yau yarinya, wannan sanyin haka ai dole a huta." Ƙwace hannuwanta ta yi cikin nasa, za ta juya ya jawo ta jikinsa. Kasancewar duk ruwa ya jiƙa su, hakan ya sa suka ji wani iri a jikinsu wanda ya sa shi sauke ajiyar zuciya. Ita ma ta ji wani abu, dalilin da ya sa ta kasa barin jikin nasa kenan. Har sai da suka ɗauki mintuna 3 a haka ruwa na saukar musu, sannan suka shiga ɗaki. Nan da nan ko ya rufe ƙofa da sauri, ta ce, "Me haka?" Har haƙoransa na haɗuwa ya ce, "Sanyi." Amma a zuciyarsa babu wani sanyi da yake ji. Ya san idan ba haka ba, ba za ta bari ba. Kallonsa ta yi sosai sai ta ga da gaske sanyin yake ji. Cikin yanayin damuwa ta ce, "Baka saba shiga ruwa ba ne?" Kamar yaro ya ɗaga kai alamar e, yana ƙoƙarin kwantawa. Ganin yayi wata lafewa yana rawar sanyi, sai ta ji duk ranta bai mata daɗi ba. Kwatsam sai ta tsinci kanta da hawaye. Yana jin shashshekar kukanta amma bai yi magana ba don ya gama karantar halinta, abin kuka baya mata karanta. Sun daɗe a haka ta ga kuka ba mafita ba ne, a hankali ta ɗaura hannunta a fuskarsa da cewa, "Don Allah kar kai rashin lafiya kaji." Wani mugun daɗi ya ji, amma ya ƙi kula ta. So yake ya ga iya gudun ruwanta. Jin bai yi magana ba ta sa kuka tare da tura kanta cikin ƙirjinsa. Domin hawayenta ya sa shi ƙyalƙyala dariya da cewa, "Kai shugaba, dama haka kike so na?" Kwacewa ta yi sosai amma ya riƙe ta kamkama ƙirjinsa. Cikin muryar bacci ya ce, "Me yasa kike wa zuciyarki keta shugaba? Ina fa hango komai tattare da ke." Za ta yi magana ya yi saurin saka yatsanta a bakinsa yana tsotsa cikin ƙwarewa. Lafewa ta yi sosai tana jin daɗin yadda yake wa yatsan nata har bacci ya yi gaba da ita. Washe gari tun da sassafe ɗan ƙasa ya shirya, dama ya kira direba akan ya zo. Rukayya kuwa sai wani irin kunci take ji, hararanta ba ta son barin gidan Baffa domin gida ne na rahama da jin daɗi a gare ta. Zaune suke a wata katuwar tabarma, kowa da yadda yake ji a zuciyarsa saboda sabo turken wawa ne. Bayan gajeren shiru Baffa ya tasa murya da cewa, "Alhamdulillah, an ce dukan abin da ya farko babu shakka yana da ƙarshe a duniya." Kana masu iya magana suka ƙara da cewa wanda ya yi haƙuri bai gari ba ya tabbatarwa da zuciyarsa kaɗan ya yi. Iya zamanmu da ku sai san barka. Kana horona da ku na ƙarshe da kuma kullum ku riƙe Alƙur'ani, waraka ne ga kowane irin sihiri da ke jikin ɗan adam. Ku daina sakaci da tsarkin jikinku. A kula da rage yawan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, suna mugun jawo shaiɗanin aljanu. Yin sallah cikin lokacinta, suturta jiki musamman kin Rukayya da kike mace, kar a manta Allah da manzansa domin su ne tudun dafawa mafi alkhairi. Kuka mai sauti Rukayya ta saki tamkar wasiyar bankwana ce ba fake musu. Sai yanzu da take jin zafi da raɗaɗin rabuwa da su Baffa.
Shi ma baffan dakewa ya yi domin hararansa yana jin ciwon rabuwa da Sarƙayya, yayin da Inna da Baba Hadiza da su Buba ke wani irin kuka, ji suke yi kamar rabuwa ce ta har abada. Da ƙyar dai suka yi sallama. Bayan Inna ta yi wa Rukayya haɗin kayan Sakkwatawan asali, suka fito da tabbacin babu jimawa za su dawo. Haka suka shiga mota suna ɗaga wa juna hannu, suka kamo hanyar garin Sokoto suna rabzar kukan rabuwa. Misalin ƙarfe 11:12 suka shigo ɗan ƙasar. Rukayya mamaki da tsoro duk ya cika ta. An kuma samun ci gaba a unguwar sosai. Suna shiga maɗaukakin gidansu gaban ta yi mummunan faɗuwa. Da sauri ta rintsa idanuwanta. Cikin nutsuwa kwakwalwarta ta soma tunano mata rayuwar baya. Bata yi aune ba sai je ta yi ta fashe da wani uban kuka. Cike da kaduwa ɗan ƙasa ya haɗa bakinsa da nata, hawaye suka keto masa shi ma domin ya karanto babban tashin hankali a ƙwayar idanuwanta. Tsayin awa ɗaya sannan ya samu ta daina kukan, ya ta saka shiga falon. An canza tsarin komai, fari ne tas da baƙin decoration. Daddaɗan sanyi da ƙamshi mai shiga rai ke tashi. Bayan sun zauna wani shiru ya ratsa su, bayan wani lokaci ya karya murya da cewa, "Rukayya, ba zan hana ki kuka ba, na yi amanna dole gidan nan ya yi miki kunci kasancewar makabarta ne a gare ki, amma ki yi haƙuri ki manta wannan rayuwa, ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara, kin ji?" Murmushi ta yi, hawaye na turereniya idanuwanta, ta ce, "Babu komai, ina kuka ne kawai saboda rayuwa." Yadda ta yi maganar ya sa shi kokawa shi ma. Aka rasa mai rarrashin wani. Misalin ƙarfe 8 dukkaninsu sun daina kukan, suka ci abincinsu, suka kwanta a taraka ɗaya suna faranta ran junansu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.